To fa, za mu iya cewa yau dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara tsokano sama da kara, duba da wasu kalamai da ya saki bayan wa'yancan da ya saki wanda har yanzu kurar ba su lafa ba, wanda dai ya yi saukale sannan kuma ya yi caccaka da tofin alatsi ne ga gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya, duk dai akan tunanin wato ana yi wa Tinubu wato kafa angulu ne da nufin dai a tabbatar da cewa bai nasara ba. Gwamnan Kano ya yi wannan jawabi ne a yau yayin da aka yi tattaki domin dai a je a nuna masa goyon baya da kuma tabbatar da cewa ko da kuɗi ko babu, wasu ƙungiyoyi a jihar Kano sun shirya ɗamara wato dai na ganin sun zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A nan ne dai gwamnan Kano a lokacin da yake mai da jawabi ga waɗanda suka zo taron, musamman shugabannin ƙungiyoyin, a nan ne fa yake wannan zura maganganu ta yadda ya shiga ɓatanan yake fita ba, wanda dama wancan maganganun nan nashi sun tada hazo. Bara dai kar mu cika ku da surutu, za mu saka muku jawabin da shi gwamnan ya yi. Bayan kun saurari jawabin, za ku ji kuma jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, musamman yadda ya ƙara haƙurƙurtar da talakawa cikin harshen Hausa akan dai halin da suke ciki, ya kuma bayyana asalin matsalolin da suka haifar da wannan al'amari. Baya ga haka, insha Allahu zuwa gobe za mu saka muku bidiyon ministan shari'a, shi ma yadda za ku ji ya faɗi dalilansu na kawo wannan sauye-sauye, ba nufin su don su takure wani ba, sai don ciyar da ƙasar nan tamu ta Najeriya gaba ta hanyar yadda ba za a yi zaɓe ko kuma a sauya aƙidun mutane da kuɗi ba, ta yadda kuma za su ga yadda za a ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya da magance matsalar tsaro. Ya yi dai jawabai masu matuƙar tsayi, amma dai kafin haka ku saurari jawabin Ganduje na jihar Kano kafin jawabin shugaban ƙasa Muhammadu.
Yau fa, yau fa ake yin ta. Zaben shugaban ƙasa, karɓa karɓa shine adalci. ‘Yan arewa mun shekara 8 muna mulki, wa'adinmu ya zo ƙarewa a wannan mulki. Gwamnoni jam'iyyar APC na arewa duka muka haɗu muka yi ƙuduri cewa mulkin nan a kai shi ƙasashen jihohin kudancin Najeriya. Sannan muka sake yin ƙuduri muka ce idan an zo yin zaɓe za mu zaɓi ɗan gwagwarmayar dimokuraɗiyya wanda lokacin da aka zaɓi Abiola da ambasada Baba Magana Kingibe, amma aka soke zaɓen, yana cikin wanda suka yi Allah wadai da wannan lokaci, har ma sai da ya ba ƙasar nan domin ana so a kai shi kurkuku. Sannan kuma da dimokuraɗiyya ta sake dawowa, ya yi takara, ya yi gwamna na jihar Legas. Kowa ya san yadda jihar Legas take a da, ba ta shiguwa, ga sata, fashi da makami, ga kuma cinkoson motoci. Amma da ya zama gwamna cikin shekara 8 ya yi maganin waɗannan al'amura. Kuma na son gaya maku, a Najeriya ta yau babu ɗan siyasa guda ɗaya wanda tun 1999 yake riƙe da mulkin jiha ba a samu canji ba, sai abin da ya ce, sai abin da ya nuna, domin yana nuna alheri. Sai jagaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sannan gwamnoni muka ce shi za mu zaɓa, muka zaɓe shi, Allah ya bashi. Daga baya aka fito da maganar canjin kuɗi. Canjin kuɗi ba a Najeriya kawai aka taɓa canjin kuɗi ba, kuma a Najeriya ma ba yanzu ne kawai aka kawo canjin kuɗi ba. Amma babbar tambayar shine, me yasa za a canja kuɗi don talaka ya tagayyara, don talaka ya shiga wani hali, don 'yan kasuwa su yi asara? Me yasa za a canja kuɗi a wannan lokaci? Me yasa shekara 7.5 ba kawo wannan canjin kuɗi ba sai da wannan tafiya ta kawo ƙarshe? Mu abin da muke tafiya kenan, muke tambaya kenan.
Babu shakka siyasar jihar Kano siyasa ce ta aƙida, siyasa ce ta alƙibla, siyasa ce ta sanin manufa. Da muka ga wannan matsi ya yi matsi, muka ce wallahi tallahi ba mu yadda ba, ba mu yadda 'yan kasuwanmu su yi asara ba, ba mu yadda marasa ƙarfi a kai su ƙasa a tumurmushe su ba, ba mu yadda sauran al'umma a wahala saboda wata aƙida marar lissafi, awon igiya, mara kan gado, an yi ta domin talakawa su ji haushi su ce ai jam'iyyar APC ce ta kawo wannan, saboda haka a ƙi zaɓar ɗan takararmu na jiha, a ƙi zaɓar ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Muka ce wannan ƙarya ne, ba ra'ayin jam'iyyar APC ba ne, ra'ayi ne na gwamnan babban bankin Najeriya da makarrabansa, kuma ƙarya suke, ƙaryarsu kuma ta yi ƙarya. Ya riƙe kuɗi, ya ci gaba da riƙe kuɗi. Al'umma da suka yi asara a sabon wannan tsari sun yi masa Allah ya isa, mu ma mun masa Allah ya isa, domin mu nuna maku cewa ba ma tare da wannan tsari. Wannan tsari ba ya so a zaɓi Gawuna, wannan tsari ba ya so a zaɓi Tinubu. Muka ce ba mu yadda da wannan ba. A sakamakon haka muka tafi kotun koli, muka kai ƙara. Kotun koli ya ce a dakatar da wannan tsari, tsohuwar naira a fito da ita a raba ta a karɓa, sabuwar naira a ci gaba da raba ta kamar yadda aka fara. Amma saboda gwamnan babban banki na Najeriya, saboda kunnensa na ƙashi ne, kunnen ƙashi ne, ya ce bai yadda ba, kuma makarrabansa a babban fada suka goya masa baya. To mun ji ya riƙe kuɗi. Waɗannan matasa kun ce ku ba sai da kuɗi za ku yi zaɓe ba, ba sai da kuɗi za ku yi agent ba. Saboda haka muna gode maku. Kuma don a sauƙaƙa wa al'umma muka ba da motoci, muka ce ai ta hawa kyauta, domin wanda zai je masallaci ɗan juma'a sai ya shiga mota kyauta, wanda zai je makaranta ya shiga mota kyauta, wanda zai je kasuwa sai ya shiga mota kyauta, wanda zai je kamfen sai ya shiga mota kyauta. Wannan tsari za mu ci gaba da wannan tsari har sai an samu sauƙin wannan al'amari.
Ya ku 'yan uwana jama'ar Najeriya, Allah ya kawo mu wani zagayen zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Don haka ina kira gare ku da ku gudanar da shi cikin lumana. Ina kira musamman ga shugabannin al'umma, malamai da iyayen matasa da su yi masu gargaɗi kar su bari wasu tsiraran mutane marasa tsoron Allah su yi amfani da su wajen haddasa fitina. Ina shaidawa jama'a cewa lalle gwamnati ta ɗauki matakai sosai don kare al'umma su fito don kaɗa ƙuri'unsu. Hakika jami'an tsaro sun yi ɗamarar wannan aiki, saboda haka ku ba su goyon baya. Ya jama'ar Najeriya, ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara nuna godiyata a gare ku saboda ƙauna da kuma zaɓe na da kuka yi a shekarun baya. A wannan zaɓen ni ba na takara, amma jam'iyyata wato APC ta tsayar da ɗan takara, shine Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda na yi ta faɗa a baya, Tinubu cikakken ɗan Najeriya ne, mai son jama'a ne da kuma ci gabansu. Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Zai riƙe amana, kuma idan Allah ya so zai ɗora a kan yadda muka tsaya. Daga ƙarshe, ina kuma ba ku haƙuri bisa ga matsi da jama'a ke fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren ayyuka na gwamnati. Wannan an yi su ne don ci gaban ƙasa, ba don a wahalar da kowa ba. Ina sane da su kuma muna ɗaukar matakai, in Allah ya so za su yi sauƙi. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Na gode. Muhammadu Buhari.